To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC London. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Rahotanni daga Najeriya sun ce mai yiwuwa mutane fiye da 100 sun hallaka a wani haɗarin jirgin ruwa a jihar Kebbi. 'Yan majalisar dokokin Najeriya kuma sun dukufa wajen neman yawa kundin tsarin mulkin ƙasar gyaran fuska. Masu shiga tsakani a rikicin Mali sun gana da shugabannin sojan ƙasar waɗanda suka yi juyin mulki a karo na biyu a ƙasa da shekara ɗaya. A Najeriya ana fargaba cewa mutane da dama sun hallaka bayan jirgin ruwan da ke ɗauke da su ya nutse a wani kogi a jihar Kebbi. Lamarin ya faru ne yau Laraba da misalin ƙarfe 10 na sahe. Bayanan da ke hitowa daga yankin na cewa ana ci gaba da neman waɗanda lamarin ya ritsa da su. Daga Abuja ga Haruna Shehu Tangaza da ƙarin bayani.
A halin yanzu dai gwanayen ninkaya da kuma jami'an bayar da agaji na can na ƙoƙarin lalubo mutanen da suka nutse a ruwa sakamakon wannan haɗari, da kuma ganin ko akalla akwai waɗanda ke da sauran numfashi daga cikinsu. A cewar Alhaji Sani Dododo, shugaban hukumar bayar da agajin gaggawa a jihar ta Kebbi, kawo yanzu an samu zakulo gawawwakin mutane 5 da kuma gano mutane 22 da ransu daga cikin mutane 165 da ke cikin wannan jirgin. Wannan jirgin da ya taso ne daga jihar Neja ɗauki da mutane 165, duk da cewa a bisa ka'ida ya kamata a ce ya ɗauki mutane 65 zuwa 80 ne. Kuma dukkansu da suka hada da mata da yara da tsofaffi da maza sun nutse a ruwa ne lokacin da jirgin ya dare gida biyu a daidai garin Wara na jihar Kebbi, inda dama nan ne ya nufa. Wannan irin wannan hadarin dai ba bakon abu ba ne a jihar ta Kebbi, kuma yawanci ana danganta shi ne ga ɗaukar mutane fiye da kima da matuƙa jirage ke yi, da kuma yadda jiragen kan ci karo da kututturen itatuwa da suka tsiro a cikin wannan kogi.
To a Najeriya kuma 'yan majalisar dokokin tarayyar ƙasar sun fara wani zama na kwana 2 don jin ra'ayin jama'a kan irin gyaran fuskar da suke son ganin an yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar. Daga cikin manyan batutuwan da za su mai da hankali a kai har da maganar sakanwa ƙananan hukumomi da ɓangaren shari'a mara. Jihar Kaduna tana daga cikin wuraren da ake yin wannan zama. Ga kuma rahoton Ibrahim Isa daga can ɗin.
'Yan majalisar dokokin Najeriya gida biyu suka raba kowace shiya daga cikin shiyoyin ƙasar guda shida, kamar yadda suka ce, don baiwa ƙungiyoyin farar hula da ɗaiɗaikun jama'a damar zuwa su faɗi ra'ayi ko albarkacin bakinsu. Nan babban zauren taro ne na gidan tunawa da Hassan Usman Katsina da ke nan Kaduna, inda ake wannan zama na sauraron ra'ayin jama'a. Kuma zauren ya yi cikar kwari da ƙungiyoyin farar hula da ɗaiɗaikun jama'a da suka zo domin bayyana ra'ayinsu.
Na farko dai, tun da yanzu Senate ne ma suka zo, tun daga Senate ɗin muke so yanzu a sa mana mata a ciki. Kaga sanatoci uku ne a kowane state, ya kamata a ce cikin uku nan mace ɗaya ce. In aka yi doka haka, kuma ko su political parties ɗin aka ce masu duk positions ɗin da za ku ba da sai kun haɗa da mata, wannan zai taimaka mana tun a primaries ake kada mana mata.
Bukatu da muka zo da shi wanda ya shafi ma'aikata, wanda na farko shine magana ta harkar albashi, mafi ƙarancin albashi na ƙasa, cewa a bar shi a exclusive list yanda yake, ba a kai shi concurrent list ba. Ma'ana ya zama cewar gwamnati albashi yana ƙarƙashin gwamnatin tarayya mafi karanci na ƙasa. Akwai magana ta ba da cin gashin kai ga ƙananan hukumomi da kuma kotuna, shine muka zo mu gabatar a madadin ƙungiyar kwadago ta ƙasa gaba ɗaya.
'Yan majalisun dokokin sun tabbatar da cewa za su karɓi ra'ayi daga hannun kowane ɗan ƙasa ba tare da nuna wani bambanci ba.
Kowa kan iya zuwa wannan wuri ya ba mu ra'ayinsa. Wani zai zo ya kawo takarda a rubuce ya kawo, wani kuma zai zo ya bayani a fili mu ɗauka mu yi rikodin, waɗansu kuma za su zo su kawo takardunsu. So wanda zai iya kawo takarda ko daga gwamnatin jiha gabaki ɗaya, ko daga ɓangaren 'yan majalisar jiha ko kuma 'yan kasuwa ko 'yan union, kowa ya kawo ra'ayinsa da yake so ya ga an sa wannan ra'ayin a gyaran za a yi na kundin mulkin Najeriya. Doka ce za a yi ta 'yan Najeriya, ya kamata 'yan Najeriya su shiga cikin tsarin dokar.
An dai daɗe ana kwan gaba kwan baya akan batun 'yanta ƙananan hukumomi daga mugun riƙo ko takurawar da 'yan Najeriya da dama ke zargin gwamnatocin jihohi na yi da sunan asusun haɗin gwiwa, lamarin da ke musu tarnaƙi wajen sauke nasu wajibin, da kuma kokawar da ake yi wajen ganin an danƙa wa ɓangaren shari'a kuɗin da ake keɓe masa a cikin kasafin kuɗi ba tare da ya yi ta ragaita ba. Abin da ba a sani ba shine ko za a samu sauyi a wannan karan. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC daga Kaduna a Najeriya.
To idan kuna so za ku iya samun wasu bayanan akan gyaran kundin tsarin mulkin Najeriya da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Tsohon shugaban Afirka ta Kudu Jacob Zuma ya ki amsa ɗimbin tuhumce-tuhumcen da ake masa na cin hanci da rashawa da ƙin biyan haraji da zamba da dai sauransu dangane da wata yarjejeniyar sayan makamai a shekarar 1990. Ɗaruruwan magoya bayan Zuma sun hallara a gaban babbar kotun don shari'ar da aka daɗe ana jira, wadda tsohon shugaban ya ce bita da kullun siyasa ne. Wata kotun soja a Uganda kuma ta ba da belin wasu mutane 17 magoya bayan ɗan takarar shugabancin ƙasar Bobi Wine. A watan Disamba aka kama su wata ɗaya kamun zaɓen. Wasu 18 za su ci gaba da zama a gidan yari har watan gobe lokacin da kotu za ta duba buƙatar su ta neman beli. Mahaukaciyar guguwa mai tahe da ruwa wato Yas ta kaɗa a gaɓar gabashin India. Guguwa ta isa lardin Odisha. Gudun iska ya kai kilomita 140 a awa ɗaya. An kwashe mutane fiye da miliyan 1.5 daga wurare masu haɗari. Babban ministan yankin ya ce guguwar ta lalata gidajen laka 20,000. Shugaban hukumar kula da makamashin nukiliyar Majalisar Ɗinkin Duniya ya nuna damuwa sosai kan shirin Iran na tace ƙarhen uranium. In ji hukumar ta IAEA, matakin da Iran ɗin ta kai yanzu wajen sarrafa uranium ɗin ya kai na ƙasashen da ke ƙera makaman nukiliya. Hakan na faruwa ne yayin da ake ci gaba da sasantawa don farfaɗo da yarjejeniyar nukiliya ta 2015. Tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan, wanda shine shugaban masu sasanta rikicin siyasar Mali na ECOWAS, ya ce ya tattauna da mataimakin shugaban gwamnatin riƙon ƙwarya Kanar Assimi Goita game da batun sakin shugaba Bah Ndaw da firaministansa Moctar Ouane. Jiya aka kama su a wani abin da ake ganin juyin mulki ne sojoji suka yi a karo na biyu a cikin watanni 9. Kanar Goita, wanda shine kuma ya jagoranci juyin mulkin watan Agusta, ya ce ya sauke mutanen biyu ne saboda ba su tuntuɓe shi ba kamun su yi wa majalisar ministoci garan bawul. Ga ta bakin tsohon shugaban Najeriya.
One of the issues you will want to know is about the detained people.
Ɗaya daga cikin batutuwan da kuke son ku sani shine game da mutanen da aka tsare. Mataimakin shugaban ƙasa ya faɗa mana cewa suna aikin ganin an sako su. Wataƙila yau za su fitar da wata sanarwa game da hakan. Ba ma son mu ƙara cewa wani abu saboda za su ba da bayanai. Har yanzu kuma muna ci gaba da tuntuɓa game da yadda gwamnatin za ta kasance.
We have not concluded. We are still consulting.
Tafagen wasanni kuma, yanzu haka ana karawa ƙarshe a gasar Europa League. Manchester United na fatan ɗaukar kofin a karon farko a ƙarƙashin manaja Ole Gunnar Solskjaer a gasar. Villarreal a ƙarƙashin tsohon manajan Arsenal Unai Emery bata taɓa ɗaukar wani babban kofi ba. A halin da ake ciki, Manchester United bata ci ƙwallo ba, amma Villarreal ɗin ta ci ɗaya. Hukumar UEFA ta soma tattaunawa kan yiwuwar ɗaukar matakan ladabtarwa akan wasu kulob uku na Turai dangane da rawar da suka taka a batun bullo da Super League ɗin Turan. Barcelona da Juventus da kuma Real Madrid na daga cikin kulob 12 da suka kafa league ɗin wadda bata kai labari ba. Sauran kulob tara sun janye, to amma ukun sun ƙi. To za ku samu dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Haka zalika za ku iya samun labarai da ɗumi su a shahinmu na Twitter wato @BBCHausa. To amma yanzu Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan BBC London.